Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafi darajatul wadudi kashfil ummati Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Okay, dan uwa, na ga ka tura mun bidiyo kace a yi muku bayani akan wannan gidan tsuntsu. Za a yi muku bayani akai sosai in Allah ya yarda. Irin tsuntsun nan dai yawanci mutane sun sani, su ne masu ɓarna, su ne masu cin hatsi. Idan kai ɗan kasuwa ne kana neman jama'a. Mai gida, wannan zan baka shi ne kun fayakun. Za ka rubuta fabutan lazi kafar ƙafa 1000. Fabutan lazi kafar. Za ka rubuta shi ƙafa 1000, ka wanke ruwan rubutun. Ka nemi babban tukunya ko kwano, ka juya ruwan rubutun a ciki, sai ka ɗauki gidan tsuntsun nan ka saka a ciki. Ka tafasar da su awa 4, sai ka nemi wuri mai tsarki ka yi wanka ɗaya. In ka yi wanka ɗaya ka gama, gidan tsuntsun ne za ka wargaje. Mai gida, kana wargaje iska yana tafiya da shi, matsalan jikinka yana tafiya. Matsala, ka gwada, in ka gwada na baka kwana 7, billahi sai ka fito ka yi godiya. Wannan gidan tsuntsu. Na biyu, mai i'ina, wanda yake i'ina. Wannan za a ƙona gidan tsuntsun nan haka. Idan an ƙona, sai a kwaɓa da zuma. Kullum da daddare zai ɗauki cokali ɗaya. Zai daina i'ina kwata-kwata da yardan Allah. Na uku, wanda duk abin da ka shiga ciki a duniya yana watsewa ne. Kuɗi baya zama, mutane basa cika alkawari, ga ka nan dai ga ka nan, ko namiji ko na mace. Ki nema gidan tsuntsun nan ƙwaya ɗaya. Idan kin samu gidan tsuntsun nan ƙwaya ɗaya, za ki nemo kamar irin bulala, amma na ɗanyen bishiya, ba busasshen sanda ba, ɗanye. Sai ki ƙyatta wa gidan tsuntsun nan wuta, in ya fara ci sai ki ɗauki bulala kina zane shi. Kina zane shi yana wargajewa, kina zane shi yana wargajewa, kina zane shi yana wargajewa. Har ya wargaje ya ƙare. Ba ya wargaje ya ƙare ba, shi gidan tsuntsun da ƙasa-ƙasan da yake wurin duka za ka ɗeba. Sai ka nemi farin ƙyalle ka saka a ciki. Ba ka saka a farin ƙyalle ba, sai ka hau mashin. Mashin ɗin yana tafiya da kai, yana tafiya da kai, yana tafiya da kai. In ka samu wuri, sai ka sauka ka bar farin ƙyallen a mashin ɗin ka yi kaman ka manta. Ko mota ko taxi zai. Idan mai taxi ko mai mota ya zo ya gani, zai ga kuma wane ya sauka ban san ina yake ba, ya bar abunsa. Menene a ciki? Idan ya buɗe kawai Allah ya warware ka ne. Ko da an ɗaure ka shekara 1000, billahi lazi wannan mujarrab ne. Idan ka ga dama ka ɗauka ka yi, in ba ka ga dama ka bar shi. Bai dame ni ba. Ba na son kuɗinka. Eh, ba na son yabonka. Ba na son follow, liking, sharewa, kaza kaza, duk ba na so. Ka saurari bidiyo in ka yi niyya ka gani, in ba ka da niyya ka bari. Ban da time naka. Balle in yi jani in ja ka. Marasa aiki, mai zaman kashe wando shine zai ga hanyar gulma. Wanda dare da rana kana aiki, ina kai ina gulma? Babu. Matan da ake musu ƙazafin gulma ma yanzu sun bar wa mazan. Za ka ga namiji lafkeke tifka tifka ta je ya je ya zauna bakin hanya. Duk macen da ta wuce ya yi magana a kai. Duk namijin da ya wuce ya yi magana a kai, shi bai sani ba. Wannan yana tsinkar da kwanakin mutum. Yana jawo mutuwa da wuri ma. Billahi lazi ku tambayi masana waɗanda suke da kimiyya. Ka ga abun da yake saurin kashe mutum abu guda uku ne. In ka yi zina da mace wanda ba halaliyanka ba kuma tana cikin al'ada. Wannan mai gida, ko da Allah ya sa za ka rayu shekara 30, da ƙyar ka samu 15. Da yardan Ubangiji ne fa, yanda muka karanta, saboda Ubangiji baya son wannan, ya tsane shi. Ɗaya ba. Na biyu, namiji ya nema namiji ɗan uwansa, wannan ma Allah baya so, zai iya kashe ku, ba za ku iya daɗewa duniya ba. Saboda Ubangiji ya tsana. Mai gida, na uku shine wanda kana zaune, duk wanda ya wuce kana maganarsa. Wannan ma Allah yana fushi saboda akwai wanda ba su san da kai ba, alhakinsu kawai kake ta ɗauka. Ka lura duk masu yi ba sa rabuwa wurin da suke zama suna Munafurci ba sa rabuwa lamin lafiya saboda Allah ya riga ya la'ance su. Ka je ka nemi aiki, mai gida. Ka bar zaune zaune, ka bar zaman kashe wando. Shawara nake baka kyauta fa. Allah ya sa mu dace. Gidan tsuntsu, gidan tsuntsu wannan akwai mallaka a ciki wanda idan ba a gaya ma ba hankalinka ba zai yarda ba. Wannan da yake haka za ka ƙona ya zama toka. Ba ya zama toka ba. Za ka nema inda gobara ya tashi, ƙasan wurin ko da ɗan kaɗan ko tokan wurin ɗan kaɗan ne ka saka a cikin wannan da ka ƙona. Namiji yana amfani da shi, na mace tana amfani da shi. Kana ji? To, ba ka haɗa da wannan ba, sai ka nema zuma fiyo ka kwaɓa su tare. Namiji zai shafa gaba ne lokacin da yana saduwa da matar shi don mallake matanka. Na mace ma tana iya yin shi domin ta mallake mijin shi. Ka gani? Ban ce ka je ka yi zina ba. Haka zalika ban ba saurayi tunda za ka aure mace ka ringa a'a ba. Ma'auratayya na ba. Magani ne kuma kar wani ya fito ya ce an yi kaza ko ni a'a. Idan ka yi niyya ne za ka yi, in ba ka yi niyya ka bari. Zance ya ƙare ai ko? Allah ya sa mu dace. Ah, gidan tsuntsu. Wannan gidan tsuntsu in kana so Allah ya mallaka ma gida naka na kanka, wannan ƙwaya bakwai za ka nema. In ka samu guda bakwai, za ka kai shi inda akwai bishiyan shuri ka ajiye, gara za su kama wannan. Gara, idan gara sun kama shi, duk ranar da gara ya kama duka, da su da garan duka ka ɗauke su a leda. Ka zo da su gida. Ka haɗa wannan ɗin da gara ɗin da ƙasan ka ƙona. Ka ƙara saka a turmi ka daka su. Yawanci gara gidan garan ne kawai a ciki, za ka ga garan sun fita. To, ko da gara a ciki ko babu, gidan gara da wannan gidan tsuntsun ne za ka haɗa ka daka su, ka daka su yayi laushi. Kullum kafin ka yi bacci ka ɗeba kaɗan ka sa a ka yi wanka ɗaya da shi. Kullum, kullum sati. Mai gida, yawanci wanda na bawa ba su, akwai wanda dai ya ce tsaban nauyin kurwan shi wata 3 Allah ya ba shi gida nashi na kanshi. Ni da nake gaya maka ina da gidaje nawa na kaina. To kaga kafin ka yi wa mutum kauɗi ka fara yi wa kanka. Sai da na yi wa kaina fa. Tukuna na ba ka. In ka yi niyya ka yi, in ba ka yi niyya ka bari. Wayanda suna da kasuwanci ko kuma suna aiki da manyan mutane. Amma in ya kamata a bashi miliyan 2 sai a bashi 20,000 ko a bashi 10,000. Kuma yana gashi yana tare da manya. Babu yanda za ka yi ka gaya musu. Allah ya kawo ma sauƙi ɗan uwa. Idan ka ji wannan duk inda kake ka je ka nema. Ban ce sai ka zo wurina ba. Ban ce ka neme ni ba, kuɗin aiki na akwai tsada. Kuma ni nawa aikin ma sai na ga dama zan yi gaskiya. Saboda duk kuɗin da za ka ba ni bai dame ni ba. Ni mutum ne wanda Allah ya yi mun buɗi na kuɗi. Ko za ka gani yanzu babu sisi. Anjima ka ga kuɗaɗe har sai jikinka ya tashi. Ikon Allah ne, ni ma ban san menene ba, ikon Allah ne. Amma masu cewa aljanu suna kawo mun kuɗi, kun yi ƙarya fa, kun yi wa aljanu ƙazafi fa. Akwai wanda har sun rantse shekaran jiya za su rantse da Kur'ani su takwas. Billahi aljanu ne suke kawo mun. Abun da nake yi, kai gwamna ma baya yi me, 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 me. Na ce to ai gwamna ba zai iya yi ba dan an sa shi shi gwamna ya lura da population nashi. Ta yaya zai yi abun da nake yi? A lokaci kaɗan ka siya naman 10,000 ka raba mutane. Mutane suna zaune ka rarraba musu kuɗi rafa irin kamar misali in ka ɗauki ɗari, kamar naira 500,000, naira hamsin hamsin. Duk macen da ka gani tsohuwa kana ba wa, duk tsohon da ka gani tsoho gijib masu bara kana ba su. Na ce wannan muna yin shi sadaka ne. Kuma kowane Lahadi sai mun yi har tashin duniya ko nawa ne sai mun yi shi. Wannan mun saba yi ne ba wai don nuna kai ko a nuna kana da shi ba na. Ni ma wani lokaci zan rasa kuɗi a aljihuna za ka ga ba komai. Ai ni ma ɗan adam ne kuma Allah ne mai bayarwa. Mai gida, ka cire girman kai da tunanin waƴansu tunaninnika a kanka. Ka miƙe ya fi maka zaman banza. Gidan tsuntsu. In ka haɗa shi da turare ɗan goma, mai gida ga farin jini. Kai, la ilaha illallah Sayyidina Muhammadu Rasulullah.
Ga farin jini,